للتقوى.
Maɗaukake ce wa amur ahlaka bis sala, ka umarci iyalanka da su yi sallah. Wajibi ne akan iyaye idan za su fita masallaci su umarci 'ya'yansu da kansu tashi su sallah, mata a tada su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ahla sallu sallu, yana tada iyalansa akan su tashi su yi sallah. A tada iyalai, in yara ne a fita da su masallaci, in mata ne su yi sallah a cikin gidansu tare da gyatumarsu. Wannan shine abin da addini yake neman mu da shi. Allah ya ce wastabir alaiha, bai ce wasbir, wastabir fihi ziyada fil mabna allati tadullu ala ziyadati al ma'ana. Ka zama kana da juriya cikin haƙurinka, domin kullum ne zaka dinga umurtar su a sallah. Kullum ba ran da za a ce yau ana hutun sallah, ko akwai? Saboda haka kada ka gaji. Allah ce la nas'aluka rizqa, ban ma tambayan ka arziki. Malamin tafsiri a nan suke cewa idan kana so Allah ya maka saukin arziki, ka umurci iyalanka da su yi sallah. Allah ya ce la nas'aluka rizqa, ban ma tambayan ka arziki, nahnu narzuquk, mu ne za mu baka arzikin, amma ka umurci iyalanka da su yi sallah. Akwai wata kissa da na karanta, ɗayan na saurara ne a bakin malami, ɗayan kuma na karanta ne akan samari ne. Wani yaro ya tafi da mahaifinsa masallaci, a masallaci darasi irin tsakanin magrib da isha'i kamar yadda muke yanzu. Yaron sai ji mahaifi a malamin yake cewa, yana karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man salla subha fil jama'a fa huwa fi dhimmatillah. Duk wanda ya salla asbahi a cikin jam'i yana cikin zimmar Allah, kulawan Allah. Yaron ya tambaya baban da ya gaya masa, sai ya ce da baba, gobe ka tada ni zuwa masallaci. Baba ya ce to, sai ya ɗauka cewa maganan yaro ne, baba bai tada shi ba. Amma ya ce da baban, baba in baka tada ni ba, ba zan je makaranta ba. Shikenan baba bai tada yaro ba, sai lokacin zuwa makaranta aka tada shi. Baba ka je masallaci? Eh. Baka tada ni ba? Eh. A kai shirya ka je makaranta. Yace ba zan je makaranta ba, na gaya maka ai. Yaro ya ki zuwa makaranta ranar. A daren da ya yi zagayo, baba sai ya tada yaron ya je masallaci, ba don muhimmancin masallaci ba, don kar yaro ya ki zuwa makaranta. Sai tada yaro, aka je masallaci da shi, aka yi sallah, ya dawo, yaro ya shirya ya je makaranta. A jiya da bai je makaranta ba, malami ya ba da assignment, ya ba da homework, yaro bai rubuta ba. Akwai wasu sa'anninsa ba su rubuta ba. Sai malami ya ware su, ya ce to kuɗin nan duk zan yi muku bulala don ba ku yi aikin da aka ba ku ba. Yaro ya daga hannu ya ce malam ba kai saka yi mun bulala ba. Me kace? Ba kai saka yi mun duka ba. Me yasa? Ya ce Allah ya kiyaye ni. A'a, ban gane ba, me kake nufi? Ya ce annabi ya ce duk wanda ya salla asubahi a cikin jami'i Allah zai kare shi, kuma yau na yi sallan asubahi da babana a masallaci, saboda haka Allah zai kare ni. Sai malamin ya ce eh ɗana, Allah ya kare ka, je ka zauna. Saura aka yi musu bulala shi aka ƙyale shi. Akwai ɗaya kissar, subhanallah, yaro ne da mahaifinsa, uba baya zuwa masallaci. Yaro ya je a makaranta, malami ya karantar da su muhimmancin sallar jam'i. Shikenan yaro da asubahi da ya tashi zai fita, to akwai duhu, shi kuma yana tsoro, ya zai yi je masallaci? Sai yana tsaye a ƙofa gidansu haka, sai ji tafin takun takalmi na tafiyan mutum. Sai buɗe, sai ga tsoho ne a kusa da su yana tafiya masallaci. Sai buɗe ƙofa yana bin tsohon a baya, tsohon ma bai san ana bin shi ba, har ya je ya yi sallah a masallaci, ya zo gida. Haka ya dinga yi, baban shi ma bai sani ba. Sai dattijo nan ya rasu. Yana rasuwa sai yaro ya zauna yana kuka. Sai baban yana lallashinsa, kuka yana karuwa. Baba ya ce to kai me dangantakanka da shi? Shi ba abokinka ba ne, kuma shi ba danginka ba ne, balle ka ce ka rasa danginka. Sai ce ai shi ne yake jagoranta na zuwa masallaci duk asubahi. A nan sai baban ya rungumi yaron ya kama kuka, lalle dan shi ya fi shi himma. Dubi yadda yara suke kula da zuwa sallah. Akwai yaron da kuma shi dalilin wato kare na haushinsa, shi yasa wani tsoho ya fita ya taimaka masa ya kai shi masallaci. Shi ma tsohon bai zuwa masallaci, a dalilin yaro ya fara zuwa masallaci. Saboda haka idan yara ƙanana 'yan shekara 7, 10, 11 suna zuwa masallaci, kai mai shekara 20, 25, me yasa ba za ka yi sallah a masallaci ba? Me naka zai ragu? Saboda haka da Allah mai riko ga addinin nan. Wanda yake da iyali ya umarci iyalansa. An kai uba ne, ka umarci 'ya'yanka da su yi sallah a cikin jam'i.